بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a cikin rahamarsa ne da zaɓinsa da amincewarsa a bisa ƙaddarawarsa ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wannan yammaci na 21 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Mun haɗu a wannan masallaci, a wannan santa ta Darussalam da ke wannan unguwa ta Wuse 2, Abuja, a kan titin Darussalam. Allah ta'ala muke roƙo ya shigar da mu Darussalam. Mun haɗu bayan idar da sallah da zimman sauraron karatu da Malam Idris ya saba gabatar mana a cikin littafin Muwatta ta Imam Malik, Allah ya masa rahama. To, cikin ƙaddarawa Allah, Malam yau bai samu halartowa ba, ya ce don Allah a samu ɗaya daga cikin mu ɗalibai wani ya ɗan gabatar da wani abu gwargwadon abin da zai iya. To, ina gani zan gabatar da Idris ko Alhaji Lawan ko yawa ga malam can. Kai mai waigen baya. Allah ya sa mu dace. Ala ayyi halin, zan taɓuka abin da zan iya dai, amma ku yi haƙuri mu yi karatun tare. Kun ga dai tun farko an cire littafi. Wannan yana gwada alaman ba littafin za mu karanta ba kenan. Saboda duk wani karatu da za mu yi yanzu zan muku asara ta wasu bayanai da ya kamata a ce ni da ku duk mun amfana da shi. Haka ne? Yawwa, to bari mu ɗan yi wata hikima haka, sai mu ɗan kama wani layi, ba sakin layi ba, bari mu kama wani layin. Allah ya muna jagora. Wato, gaya ta kowane musulmi da ma wani mai addini ko da ba musulmi ba ne, gayarsa ta ƙarshe shine ya shiga ina? Aljanna. Duk wanda ka ga ya nace jam'i baya wuce shi, me manufarsa? Duk wanda ka ga baya fashin azumin Litinin da Alhamis sai dole, me yake nema? Duk wanda ka ga ya cire daga cikin dukiyarsa ya ba wa maraya ko ya ba wa talaka ko ya ba wa wani matafiyi ko wani mabuƙaci, duk da zafin dukiya ko zafin cire dukiya, in kaga ya cire ya bayar, me yasa ya cire ya bayar? Yana neman aljannar Allah ne. Allah Ubangiji ka ba mu aljanna. Don haka ni na zaɓi za mu ɗibo ayoyi daga cikin Alƙur'ani wayanda suka yi magana akan aljanna zalla. Yayi? Allah ya muna jagora. Idan muka duba Suratul Baƙara, aya ta 35, Allah Ta'ala ya gaya mana abin da ya faru tsakanin mahaifinmu da mala'iku a farkon halitta. Haka ne? Lokacin da Allah Ta'ala ya ce, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa," zan yi wata halitta in aje a ban ƙasa. Mala'iku suka ce, "Ya Allah," a cikin ladabi, "yanzu za ka halicci waɗanda za su zo su yi ta ɓarna a ban ƙasa, har saboda ƙwarewa da zurfafawa a cikin ɓarna har za su zo suna zub da jini? Alhali ga mu, mu mala'iku, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, ba mu da aiki sai tasbihi da tsarkake ka, ya Allah." Me Allah ya gaya musu? "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Don haka dai da ƙissa ta koro ta koro, aka ce da su, to shikenan, Allah ya bujiro da halittu kawai, sai ya ce da mala'iku, "Ku gaya mun sunayen wa'annan abebaɗan." Suka kalla, ba abin da suka sani sunan shi. Sai Allah ya ce da Annabi Adam, "Ba su labarin sunayen wa'annan abebaɗan." Dama kuma Allah ya sanar da shi asma'a kulla shay. Haka ne? Lokacin da Annabi Adam ya gaya musu sunayen abubuwan da Allah ya bujiro da su ɗin nan, sai Allah ya gaya musu, "Ashe ban gaya muku ba, na san abin da ku ba ku sani ba?" Hatta kai Allah ya ce da mala'iku su gaida Annabi Adam ta hanyar yi masa sujada kamar yadda aya ta ambata, ko ba haka ba? Kar wani ya rikice cewa ai ba a yi ma kowa sujada sai Allah. Haka ne, ba a yi ma kowa sujada sai Allah. Amma idan Allah ya ce ka yi abu, yanzu abin ka yi wa ko Allah, umarnin Allah ka bi, magana ta ƙare. An fahimta? So don haka sai Allah Ta'ala ya ce, "Wa ƙulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka," a ina? Aljanna. Mahallin shahid. An gane ko? Allah Ta'ala ya ce da Annabi Adam, "Kai da matarka ku zauna zaman dirshan a cikin aljanna. In kuka zauna a cikin wannan aljanna ɗin nan, ku ci komai, ku sha komai, an halatta maku." Sai Allah Ta'ala ya ce banda bishiya guda ɗaya rak, ita ne kawai Allah ya ce bai yadda a ci ba. Ba ma bai yadda a ci ba, wala taqraba hadhihi shajara. Allah ya ce kar ku kusanci, an fahimta ai, kar ku kusanci wannan bishiyar, balle kuma ku ci. In kuka yi haka za ku zama cikin wayanda suka cutar da kansu. To ina ga za mu tsaida da wannan a nan, domin abin da ya zo gaba maganan fita ne, mu kuma shigan muke so. Alaisa kadhalik? Allah Ta'ala ka shigar da mu aljanna. Tayyib. Aya ta 82 a cikin Suratul Baqara, Allah Ta'ala ya ce, "Wallazina amanu wa amilus salihati ulaika madha? Ashabul jannati hum fiha khalidun." Duk wayanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce to wayannan su ne asalin 'yan aljanna. In kana so ka san na aljanna, gashi Allah ya wassafa shi. Wayanda suka yi aiki na ƙwarai bayan sun yi imani na gaskiya. Allah ya ce wayannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun. Allah ya ce in sun shiga aljanna, sun shiga dindindin, babu ranan da za su fita. Suratul Baqara aya ta 111. Allah Ta'ala ya ce, inda Yahudawa suke cewa, suke riyawa cewa, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Babu wanda zai shiga aljanna, a riyawarsu fa, Yahudu da Nasara suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai dai ko Bayahude ko Nasara. Amma in dai ka cire su, to suka ce babu wanda zai shiga aljanna.
Ba a je ko ina ba Allah ya ƙaryata su, ya ce tilka amaniyuhum, wannan gurace-gurace ne irin nasu, ba gaskiya suka faɗa ba. Ko ba haka ba? Allah ya ce in ko ba haka ba ka tambaye su, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalilai da hujjoji da yake nuna cewa Yahudu da Nasara su kaɗai ne za su shiga aljanna banda waɗanda ba su ba. Hasali ma su ba sa cikin waɗanda za su shiga aljanna, sai dai wanda ya yi imani da manzan Allah bayan bayyanar manzan Allah a cikinsu sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Allah ta'ala ka shigar da mu aljanna. Mu je aya ta 214, suratul Baqara. Allah ta'ala yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna, ya ku mutane, ya ku musulmi, yanzu kuna zato, kuna tsammani ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, alhali abin da ya shafi waɗanda suka zo kafin ku bai same ku ba. Kamar ka tambaya Allah me ya samu waɗanda suka zo farko kafin mu? Allah ya ce massatumul ba'asa, cututtuka da wahalhalu ya shafe su, ya faru da su, wadarra da ciwalwata, ko ka ce yunwa, ko ka ce talauci, ko ka ce rashi, ko ka ce faƙa, ya faru da su. Wa zulzilu, Allah yake cewa wallahi wayannan da suka zo gaban ku sai da aka girgiza su. Ku kalla ku gani duk irin cijewa da dauriya ta wayanda suka rayu tare da annabawa, amma Allah ya ce wa zulzilu, an girgiza su, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har sai da manzo kanshi, manzo da waɗanda suke rayuwa tare da shi, sahabbansa kenan. Ba ana nufin iya manzan Allah kawai ba fa, a'a, waɗanda manzanni da suka zo kafin manzan Allah da sahabban da suka rayu tare da su a matsayin sahabbansu, har sai da ta kai suna cewa mata nasrullah. Ku kalla duka jajircewa da haƙuri da juriya irin ta manzanni da kuma waɗanda suke rayuwa tare da su, amma sai da aka wayi gari suna cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah ne? Ai bai daɗe ba Triumph nan akan wannan teburin ko mimbarin, ko mimbari ake cewa, ya gaya mana abubuwa da suka faru da magabatanmu, musamman mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abubuwa sun faru. Shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake an turo shi ne ya koyar da ɗan adam rayuwa tun farkonta har ƙarshenta. Ai yayi wasu lokuta a cikin yanayi na wahala, yayi wasu lokuta a cikin yanayi na rashi, na ƙunci, abin da za a ci wahala ne. Sallallahu alaihi wasallam, kar mu manta shine Allah ya fi ƙauna kaf a cikin halittun Allah sallallahu alaihi wasallam. Da amma wannan bata sa ya wofinta ko ya kuɓuta daga barin shiga irin wannan halayen ba. An shiga wasu yanayi ba cikin lokutan halifofinsa kamar sai na Umar, bai daɗe ba dai, duka bai wuce sati ɗaya ba ko sati ɗaya da ‘yan kwanaki. A nan aka yi karatu, kuma mun sha jin shi a wurare daban-daban ma. So ala ayyi halin, wannan ba sabon abu ba ne. Allah yakan jaraba bayi domin ya tantance waye yake yi don Allah, waye yake yi da gaske, waye kuma yake yi me wato fake, ba waye yake ba da gaske ba kenan. Allah yakan jeho jarabawa a cikin al'umma domin shi wanda ba da gaske yake ba, wuf, za ka ga ya fita, dama baya ciki. Allah ka tabbatar da digadiganmu. Hatta ya ƙula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce a gaya musu Taimakon Allah yana nan dab kusa yake. Wato yawanci duk sanda ka ga damuwa ta yawa sosai, to ana dab da samun taimakon Allah. A dai ɗan ƙara haƙuri. Allah, muna roƙonka ka taimake mu. Hali da muke cikin ƙasar nan, mawuyacin hali, Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana walwala da wadata, ya Allah. Allah ka ƙara mana imani wanda zai kai mu har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Mu je aya ta 221 a cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ya faɗa a cikin wata doguwar aya:
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allahu akbar. Mahallu shahid ɗinmu inda aka ambaci kalmar aljanna. Allah ta'ala ya yi bayani cewa kar ku aura wa mushrikai ‘ya'yanku, kuma kar ku auro su sai sun yi imani. An gane? Khulasa na maganan shine Allah ya ce domin su suna kira ne zuwa wuta. An gane ai? Shi kuma Allah da ya ce kar ku aure su, kar ku aura musu, shi kuma Allah ya ce yana kira ne zuwa ina? Ilal jannati, zuwa ga aljanna da kuma gafara daga gurinsa. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce haka dai Allah ke ta bayyana mana ayoyi, Allah ke ta bayyana ayoyin shi ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, ko sa yi tintintini. Allah ka gafarta mana. Tayyib. Mu je aya ta 185, Suratu Ali Imran. Faɗin Allah ta'ala: kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Can ƙarshe ƙarshen sura. Ko? Allah ce faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal janna, Allah ce faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah ya ce kowa ya ji, kullu nafsin, kowace rai, Allah ya ce za'iqatul maut, wallahi sai ta ɗanɗani mutuwa. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Ɗan adam ne, mala'ika ne, aljani ne, dabba ce, tsuntsu ne, kifi ne, ƙwaro ne. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani wato ɗacin fitar rai. Allah ka samu cikin wannan shiɗati nashta. Allah ka samu cikin wannan shiɗati nashta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi wafati, ran shi na dab da fita, yake cewa lalle a cikin al'amarin mutuwa, mutuwa al'amarinta tana da sakara. Tafsirin haka dai, wato akwai al'amari mawuyaci a cikin al'amarin mutuwa. Shi yasa Allah ya kira shi za'iqatul maut, sai ta ɗanɗani ɗacin fitar rai. Amma kada mu firgice ga baki ɗaya saboda an ambaci mutuwa. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Duk aikin da ka aikata, Allah ya ce za a cika maka wannan aikin, za ka same shi a cike. Mutuwa ba ita ce matsala ba, me zai biyo bayan mutuwa shine matsala. An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, man akyasun nas? A mutane kakaf, tun daga farfeso ɗinsu har zuwa wanda bai je primary school ba, wa ya fi hankali? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa aktharuhum lil mauti dhikra wa lima ba'daha isti'dadan. Wanda yafi kowa hankali shine wanda yafi mutane, wanda yafi kowa yawan tuna mutuwa, sannan kuma yafi kowa yi mata shiri abin da zai biyo bayan mutuwa. Ba wai kawai ka tuna mutuwa kawai shikenan ba, a'a, hankalin bai cika ba har yanzu. Bayan ka tuna ta kuma kai mata shiri, kai mata shiri. Yanzu wani duk abin da ake faɗa kawai sai ya maƙale akan hadisin da aka cewa duk wanda ya mutu yana mai shaidawa la ilaha illallah da khalal janna. Alaysa kadhalik? Kun manta hadisin da Abu Hurairah yake cewa to ya manzo Allah, bari in sanan ma mutane. Aka ce ka tsaya, ka dakata, kar wannan ya sa su kasa ko su kasa tashi su yi aikin da ya kamata su yi na addini. Abu Hurairah ko Abu Zar al-Ghifari, na manta dai, ɗayan ɗaya cikin binnan dai. Tayyib, tabbas haka ne. Duk mutumin da ya mutu yana mai shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, da khalal janna. Akwai wata riwaya da yake cewa yawmun minad dahar, watan wata rana kenan. Wannan bai hana in ka je da abin da ya kamata ai punishment ɗinka ba, ai punishment ɗin mutum kafin a gama, kuma Allah wata ran ya cire shi ya sa shi ina aljanna. Amma ba nan gizo ma ke sakar ba. Inda gizo yake sakar shine wane ne ma tukun ya mutu yana mai shaidawa ɗin babu abun bauta da gaskiya sai Allah? Wane ne ya mutu yana mai imani da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Malamai suka ce ita wannan kalma, in kun tuna wani dogon hadisi wanda Yahudawa suka zo suka yi wa Annabi Muhammad tambaya ya ƙure, suka ce, ya ce to zan ba da amsa da sharaɗi, in na ba ku amsa za ku yi imani? Suka ce eh. Suka gama duk tambayoyin, manzon Allah yana ba su amsa. Muhallin shahid ɗinmu shine sai suka tambaye shi menene mabuɗin aljanna. Kun tuna hadisin? Ya ce mabuɗin aljanna shine me? La ilaha illallah. Malamai sun yi rubuce-rubuce burjik akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma dai khulasatul qawl shine yadda aka wassafa wannan kalmar a matsayin ita ce ɗan mabuɗi na buɗe gidan na shiga aljanna ko? Suka ce babu wani mabuɗi face yana da haƙori. Ko yanzu naka ka ɗauko ka duba, yana da haƙori, ko hagu da dama ko ɓangare ɗaya. Duk wani ɗan makulli yana da haƙori. Suka ce to ita ma mabuɗin aljanna tana da haƙori guda bakwai. Yanzu magana tambaya ta farko shine ka san su? Kuma suka ce dole ka san su, ba sanin kawai ba, dole ka yi aiki da su. Dole ka san su, dole ka yi aiki da su. To menene wa'annan athnan na ɗan makullin aljanna wanda ita ce la ilaha illallah? To wayannan makullan da dole ka san su ma tukun kafin ma ka san wai mene ma ake nufi da ita wannan kalmar cewa duk wanda ya mutu yana mai imani da ita zai shiga aljanna. Yanzu mu nemo aƙalla dai mu lissaho haƙoran mu ji. Yawwa, ina so dama na ce tare za mu yi karatun nan, ina so mu faɗe su. Yawwa, amma ba na so mutum ya faɗi fiye da ɗaya. Ko ka san duka, ka faɗi ɗaya kawai ya isa. Ka ba mu wasu dama su ma su yi me, su ma su faɗa. Na'am, na ɗaya. Na'am, malam ya ce daga ciki akwai al-ikhlas. Tayyib, yana daga ciki. Na'am. Baya ciki, shi matsayinsa daban. Na'am, akwai al-ikhlas. Al-munafi lishirk. Na'am. Akwai al-yaqinu al-munafi lishak. Haka ne? Tayyib. Mun samu biyu. Aha.
Matsayinsa daban shi. Eh? Dole ka ɗan zuƙe murya don kai ma baka da tabbas. Mun samu guda biyu, saura biyar. Shuruɗu la ilaha illallah, kila saboda ban ba da adireshin ɗaya abun nan fuskar ba ne. Su ne dai ake magana sharuɗan la ilaha illallah, su ne asnan ɗin. Na'am, malam na so ya yi magana. Akwai al'ilmu almunafi lil jahali. Mun samu uku, saura nawa? Hudu. Na'am. Muna zuwa a kai, bai cikin sharuɗa. Na'am. Bari in maimaita, mun samu al-ikhlas al-munafi lishirk, mun samu al-yaqin al-munafi lishak, mun samu al-ilm al-munafi lil jahal. Saura guda huɗu. Ko a yi maimai ne? Kun ba da izini? A yi mai. Na'am. Akwai asidiku a ciki? Akwai asidiku almunafi lil kadhib. Na'am. Mun samu guda nawa? A huɗu dai. Ikhlasi, yaqin, al-ilmu, as-sidqu. Akwai al-mahabba almunafi lil bughd. Dole ka ƙaunaci abin. Ba wai kai musulmi ne ba amma baka ƙaunan duk wani abu na musulunci, baka ciki kai ma. An fahimta? Kai musulmi ne, dole ka ƙaunaci duk komai na musulunci. Amma in dai kai musulmi ne baka son komai na musulunci, wallahi kai ma baka ciki. Don almahabba dole ce, sharaɗi ce kafin kalmar la ilaha illallah ta zama ta cika, sai ta samu wa'annan sharuɗan guda nawa? Guda bakwai, sai sun cika cif kafin ta cika. In kana so ka gwada, ka je gobe makullinka a cire haƙori ɗaya, akwai wani abu da ake iya goge abu, a cire haƙori ɗaya ga in zai buɗe, ba zai buɗe ba. Shine malamai suka ce sharuɗa ne na la ilaha illallah, wallahi in aka rasa ɗaya bata cika ba. To mun samu biyar. Eh? Akwai al'inqiyadu, shine sallama ma kalmar komai naka, ka ji kai baka da komai naka sai abin da ta ce nan, je ka ka je, tsaya ka tsaya. Al'inqiyadu, za ka sallama ma kalmar komai. An fahimta ai? Mun samu nawa? Eh? Al'ilmu, al-yaqinu, as-sidqu, al-ikhlasu, al-inqiyadu, al-mahabbatu, a nemo ɗaya, al-qabul. Dole ka karɓe ta da daɗin rai. In yau aka tirsasa wani yayi musulunci dan dole, shi ba musulmi ba ne. Shi yasa aka yi munafukai, ai suna yin komai na musulunci, amma dan maslahar su zauna lafiya ne kawai ta sa suke yi, ba dan sun karɓi, ba dan zuciyarsu tana so ko ta karɓi abin ba. Sai suka waye gari me? Ba musulmai ba. Allah ka gafarta mana. Ya ku ƴan uwa, da Allah mu yi ƙoƙari mu san sharuɗan nan na kalimatu la ilaha illallah, suna da matuƙar muhimmanci. Ka je ko ka kira ko ka tambaya dan maka sharhi akan wayannan sharuɗan na la ilaha illallah guda bakwai ɗin nan, zai taimaka sosai sosai wurin ma mu san ita kalmar la ilaha illallah da aka ce duk wanda ya mutu da ita zai shiga aljanna, ba fa kawai lafazin ake magana ba, a'a, dole sai ta tattaru da duk waɗannan sharuɗan nata. Tunda munafukai ai sun ta faɗin la ilaha illallah, ko ba su faɗa? Sun faɗa, amma Allah ya ce maƙaryata, maƙaryata ne, ko ba haka ba? Sun faɗa, amma Allah ya ce maƙaryata ne. Allah Ubangiji ka samu aljanna. Don haka Allah yake cewa faman zuhziha anin nar, duk wanda aka tseratar da shi daga shiga wuta, Allah ka tseratar da mu. Wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, Allah ya ce faqad faz, wannan ya ci nasara. Allah ka samu ci nasara. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce to ga summary na wannan aya gaba ɗaya. Rayuwar duniyan nan fa ba komai bace illa mata'ul gurur. Wallahi ruɗi ne. Allah ya ce ruɗi ne. Rayuwan ba real bace. Allah ya ce ruɗi ne. Ai nan ba wanda bai taɓa yin rashin lafiya ba ai. Da Allah in kana rashin lafiya ya kake ji? Za ka ji kamar baka ma taɓa yin lafiya ba da ɗai. Ko ba haka ba ne? To bari kuma a ce yau mala'ikan mutuwa ya sallama ka gani. Wallahi duk dukiyar duniya wadda tafi kowace tsada da gawayi, wallahi a wurinka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba su da bambanci a wurinka lokacin da mutuwa ta zo. Duk ɗaya ne a wurinka. Kayan akwai abin da bai kai gawayi daraja ba ma, wallahi duk ɗaya ne a wurinka a lokacin. Shi yasa ƴan uwa musulmi, in Allah ya baka dama ko ya take, maza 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 ka yi amfani da ita, domin baka sani ba fa yaushe ne za ka amsa kira. Ba kowa ne sai ya yi rashin lafiya yake tafiya ba. Wani zai kwanta ne kawai sai da safe, sai da safe, da safen nan kawai gawa ce za a ɗauka. Lafiya ƙalau aka rabu da shi. Wani yana tafiya a mota, abu ya faru shikenan sai dai a ɗauki gawa. Wani ya tuƙa kanshi da kanshi ya kai kanshi asibiti a mota, bai wuce awa ɗaya biyu ba aka zo aka ɗauki gawa. Jama'a baya faruwa? Duk yana faruwa. Don haka ranaku guda uku, to ɗaya ita ce ɗan adam yake mallaka. Jiya ta wuce, ta tattara abin da ka gabatar ta tafi da shi. Yau muke numfashi, gobe kuma Allah ne ya san waye zai kai, to yau ɗin ita ce tamu. Shi yasa malamai suka ce duk abin da kake so ka yi ko na alheri to ka yi shi a yau. Kada ka taɓa bari sai gobe, ka yi shi a yau domin ita ka mallaka. Goben nan ba ta cikin mallakinka. Allah ka gafarta mana. Aya ta 185 Suratu Ali Imran mun yi ta ko? Sai mu je aya ta 124 a cikin sura ta 4. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna naqira. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, shi namiji ne mace ce, yana mai imani, yana mai imani. An gane? Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, wa'annan su ne za su shiga aljanna. Allah ya ce wala yuzlamuna naqira, ba za a taɓa tauye musu wani aiki da suka yi ba komi ƙanƙantarsa. Shine wancan wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ka samu aljanna. Aya ta 72 a cikin sura ta 5, Allah ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Duk waɗanda suka ce Isa ɗan Maryam wato shine Allah, duk waɗanda suka allantar da Isa ɗan Maryam, Allah ya ce waɗannan ƙarar kafirai ne jama'a. Kawai kafirai ne, kafirai ne. Duk waɗanda suka allantar da wa Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya ce kafirai ne kawai, ba wani magana, ba wani kwana, kawai kafirai ne. Wa qala al-masihu ya bani isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Annabi Isa sanda yake raye, abin da ya mutu yana kiran mutanensa akai shine, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah mahali ubangiji na kuma ubangijinku. Bai taɓa cewa shi a bauta mashi ba, balle ya ce shi Allah ne, bai taɓa faɗa ba. An fahimta? Innahu Annabi Isa ya ce yadda lamarin fa yake shine man yushrik billahi, duk wanda ya da'awar allantaka akan wani abu ba Allah ba, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Annabi Musa ya ce ku ji da kyau, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Jama'a, idan aka ce Allah ya haramta ma bawa shiga aljanna, dan ina ne? Ko an faɗa ko ba a faɗa ba, ɗan ina ne? Amma saboda taukidi Allah ya bai bar magana a haka ba, ya ce wa ma'awahun nar, makomarsa wuta ne kawai. Saboda a ƙarfafa zancen, kar ka ɗauka ma akwai wani sauƙi a ciki, babu. Duk wanda ya allantar da wani abu, ko meye abun, ko ɗan adam, ko mala'ika, ko aljani, ko rana, ko wata, ko ruwa, ko taurari, duk abin da mutum ya allantar da shi ba Allah ba, to Allah ya ce a gaya masa Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kuma ba nan kaɗai ba, makomarsa inda zai dawwama a cikin wuta ne. Allah ya ce magana fa bata ƙare a nan ba, wa malil zalimina min ansar. Allah ya ce azzalimi wallahi ba wanda zai taimake shi. Ko a ji tausayin mutum, ba wanda zai ji tausayin mutum. Duk wanda Allah ya sa wuta, ba wanda zai tausaya masa. ‘Yan uwan shi ‘yan wuta ba za su tausaya mashi ba, don kowa dama inna kullum fiha. ‘Yan aljanna kuma ba za su tausaya masa ba. Babu wani ɗan aljanna da zai ji tausayin wani da aka sa a wuta. Shi yasa in dai magana ce ta duniya kawai, wallahi duk yadda za ka yi ka shiga aljanna, kamar yadda malam yake gaya mana kullum, wallahi kai. Sannan duk abin da zai zama maka wani obstacle na shiga aljanna, ka tura abin nan, ko me shi, ka kau da shi. Wannan shine gaskiyan al'amari. Don lahira ɗa ba zai tausaya wa uba ba, uba ba zai tausaya wa ɗa ba. Duk wanda ya kuskuren ya shiga wuta, wallahi ba wanda zai tausaya mashi. Allah kar ka samu wuta, Allah ka shigar da mu aljanna. Aya ta gaba, lokaci ya muke da lokaci? Eh? Minti 4. Wa ya Adamu uskun anta, aya ta 19 kenan a cikin suratul A'raf. Allah ta'ala yake cewa ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna a cikin aljanna. Allah ka shigar da mu. Fa kula minha, ku bin nan ku ci duk abin da kuke so a cikin aljanna, haythu shi'tuma, duk abin da ranku yake so ku ci. Wala taqraba hadhihi shajara, amma ga wata bishiya nan ƙwara ɗaya, ita ce kawai Allah ya ce kar ma ku kusance ta, fatakuna min adh-dhalimin, in kun yi haka za ku samu kai a cikin wato waɗanda suka cutar da kansu. Allah ka kare mu. Aya ta 22 hallau a cikin Ali Imrana ake magana, fadallahuma bi gururin, ko falamma zaqa shajara, an ce kar su ci bishiya, lokacin da suka ci, badat lahuma sau'atuhuma, tufafin jikinsu ya ce shi ba zai iya zama jikin wanda ya saba ma Allah ba. Suna ci kawai tufafin ya kwaɓe, aka rasa ina yake. Allahu akbar. Wato ku kalla yanda halittun Allah suke yi mana biyayya don mu samu damar mu ma mu bi Allah ɗin, amma ku kalla yanda muke bijirewa. Yanzu da an ci gaba da wannan dokar, duk sanda ka saba Allah kawai kawai ka ji ka haka nan, yaya? Eh? Tufafi ya ce ba zai iya zama jikin da aka saba wa Allah ba. To me ya faru? Bayan tufafi ya kwaɓe, haka suka ta tsinko ganya me cikin aljanna, suna ƙoƙarin rufe tsiraici, min waraƙil janna. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kiraye su, alam anhakuma, shin ban hane ku ba, annabi Adam, kai da matarka, an tilkuma shajara, game da wannan bishiya ƙwara ɗaya, duk bishiyin nan, duk komai da nace komai a ci, amma wannan kaɗai. Kuma ai na gaya muku cewa inna shaiɗana, kun ga shaiɗan, Wallahi lakum aduwwun mubin. Lakuma aduwwun mubin. Maƙiyi ne wanda shi baya ma ɓoye ƙiyayyarsa. Ƙarara take kawai. A fili take. Malamai suke cewa yana da kyau mutum ya yi wani lissafi. Annabi Adam yana cikin aljanna da matarsa Hauwa. Haka ne? Sai suka yi saɓo, aka fitar da su aljanna. Saɓo nawa suka yi? Saɓo nawa suka yi? Aka fitar da su? Amma mu yanzu da saɓo kaca-kaca kuma muna so mu shiga aljanna. To, kowa dai yi lissafi. Annabi Adam an fitar da shi aljanna saboda saɓo guda ɗaya. Mu kuma yanzu da saɓo burjik kuma muna so mu shiga aljanna. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka shigar da mu aljanna ba don halinmu ba. Allah ka tausaya mana. Ina ga za mu ja birkin karatun nan a nan. Minti 4 ina sa ran insha Allah ya cika. Abinda muka faɗa daidai, komi ƙanƙantarsa Allah ya ba mu lada. Kurakurai komi yawansu Allah ka yafe mana. Gazawa ce da ƙarancin sani, Allah ka yafe mana. Allah kada ka kama mu da abin da muka faɗa a bisa kuskure, ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.